Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Tashi ta yi ta ɗauro alwala, ta yi sallah, ta zauna tana tunanin shawarwarin da ƙawayenta suke bata na hanyoyin da za ta raba Karima da Abbu. Sai dai a yanzu ba wannan ne matsalar ta ba, domin tana cikin buƙatar mijinta, amma ta yi wa kanta baƙin ciki ta kore shi. Wata 5 kenan ba tare da wani abu ya gifta tsakaninsu ba. Me yasa ta yi gangancin sadaukar da kwanakinta? Gashi yanzu da kunya ta je ta ce masa ya dawo, musamman yadda aka yi wannan diramar a yau. Fitowa ta yi ta samu wurin abincin da ya zube yanda ta bar shi, ita ma ta tsallake ta ɗebi nata abincin ta zauna ta ci tana kallon TV. Amma hankalinta na ɗakin Karima, anya ba za ta rage wa kanta wannan ɓacin ran ba ta amince Abbu ya raba musu gida? Ita ce ta hana Uncle baiwa Abbu gida domin a tunaninta gara a yi komai akan idanunta, kuma zamanta da Karima shine za ta iya hora ta ta wulaƙanta ta yadda take so. Wani sauti da ta ji ya fito daga ɗakin Karima ne ya sanya ta tashi ta koma ɗakin ta babu shiri, tana ta surutai ita kaɗai. Karima kuwa har ta cire kayan jikinta gabanta na faɗuwa saboda hayaniyar da mam ta yi mata. Tana saurin tsorata duk da ta rabu da matsalar da take ciki. Amma sanadin gane-ganen da take yi a lokacin ya sanya koyaushe zuciyarta cikin rawa take. Tana cire kayan ta ɗauki tawul ta ɗaura, tana ƙoƙarin lalubo wasu kayan ta saka. Ta ji Abba a bayanta, hakan ne ya saka ta sakin siririyar ƙara tare da dariya ta ce, "Wallahi ka bani tsoro Abbu, kawai ka bani kayana." Murmushi Abbu yayi ya ce, "Dan kina neman kaya sai ki wani rufe jikinki, zo nan kayan ma ni ne zan saka miki a yau." Ƙoƙarin turjewa take, Abbu ya fara yi mata cakulkuli, dariya take tana ture hannunsa, da ƙyar ta ƙwace kanta, ta kwanta a gado tana mai da numfashi. Zuba mata idanu Abbu yayi yana kallonta. A yanzu ta sake da shi tun tana jin kunyarsa har ta daina, domin ya nuna mata shi fa baya son wannan kunyar tata. Zamansa a Saudiya ya yi ƙoƙarin cire mata kunyarsa ya kuma yi nasara a hakan. Tashi Karima ta yi ta zauna cikin bazata ta yi kisan leɓen Abu, kallon ta yi ya saki baki ta sheƙe da dariya ta ce, "Ka ganka kuwa Abu kaman wani yaro?" Harara ya jefa mata ya ce, "Awo, da aka ce miki tsoho ne, to zo nan." Rungume ta yi a jikinsa sosai, yana jin ƙaunarta na ƙara ratsa sassan jikinsa. Ita kanta Karima tana mamakin kanta a yanzu domin ba ta gajiya zama da Abu, ko dan sun yi zaman watanni su su biyu ne ya sanya hakan. Matuƙar zai kasance kusa da ita, to ita ma za ta ji tana muradin hakan. Har tunani take lokacin da za su soma raba kwana da mom, domin ji take yi ba za ta iya nesa da abin nata ba. Washe gari da zababbiyar yunwa Karima ta tashi, wanda shi ma ya lura a kwanakin nan haka take tashi. Fitowa ta yi daga ɗaki ta tarar babu komai a dining, kai tsaye kicin ta nufa. Ta tarar cook ɗinsu tana haɗa abinci. Gaisawa suka yi cikin mutunci sannan ta ce da Karima, "Yau ma yunwar ta kore ki ko? Afuwan, mantawa nake yi saboda na saba da su sai 10 suke karyawa, shi yasa bana haɗawa da wuri." Murmushi Karima ta yi ta ce, "Babu komai, ai goman ya fi daɗin karin, ni dai yanzu ko shayi ne a bani na ɗan rage yunwa." Dariya cook ɗin ta yi wadda sunanta Chef Halima. Karima na mutunta ta sosai wanda ya sanya suka zama tamkar ƙawaye. Tea ta haɗa wa Karima, sannan a lokacin ta yi toasting bread ta saka mata a plate. Karima ta ja kujera ta zauna a kicin ɗin tana ci suna hira. Sai ta cinye ta sannan ta tashi ba don ta ƙoshi ba, saboda kar ta ƙara wa Halima wahala. Tana shiga ɗaki ta ji zuciyarta ta fara tashi, ta dafe kanta. Anya ba bata ɗin nan da ta ci ba ne? Dama Abba ya ce maiko yana saka wannan.
Fita ta yi ta sha ruwa ta koma ɗaki, tana shiga ta ga Abba a zaune akan gado da alamun bacci a idanunsa. Buɗe hannunsa ya yi ta koma ta kwanta ya ce, "Ina kika je da sassafen nan?" Dariya ta yi ta ce, "Ina wurin Anta Halima ne, ta bani ti yunwa nake ji. Kuma ƙarfe 8 ta wuce fa Abbo." Kwanciya yayi ya ce, "Still da sauran lokaci, dawo ki kwanta sai ƙarfe 10 za mu tashi." Kwanciya ta yi ta zuba masa idanu tana shafa fuskarsa, cije baki ta yi da ta tuna irin soyayyar da ya nuna mata a jiya. Wai me ke damunta ne a kwanakin nan? Anya ba wata lalura bace ta saukar mata? Domin wannan abin da take ji ya fara wuce misali. Limshe idanu ta da niyyar bacci, sai dai san baccin yayi ƙaura daga idanunta. Sake shigewa jikin Abba ta yi tana mai da numfashi har bacci ya ɗauke ta. Sai ƙarfe 10:30 suka tashi, a lokacin da suka fito mom har ta gama breakfast ɗinta. Zama suka yi a dining suka yi breakfast, sannan Karima ta ɗauki tilawar ta yi kafin ta koma gaban TV. Tallan wata makaranta ta ga an yi, ta kalli Abba ta ce, "Abu, ina so ni ma na koyi ilimin boko ko yaya yake, domin ba na iya karanta abin da aka rubuta da boko, sunana kawai nake iya rubutawa. Ko za a kai ni wannan makarantar? Na ji sun ce akwai ɓangaren yaƙi da jahilci." "To babu matsala, sai mu je mu gani ko? Islamiyya fa?" Wasa Karima take da yatsunta ta ce, "Ai mun kusa haɗe hadda, bai fi izu 5 ba sai abin da ya rage. Kuma a Saudiya ma na kammala nawa gaba ɗaya, sai dai kawai na je a yi min gyara. Na kuma ƙarasa sauran littattafan da muka fara, daga nan kuma ban san inda zan koma ba." "Kar ki damu, za mu ga abin da Allah zai yi. I'm really proud of you, amma ki haɗe haddar Alƙur'ani ki kasa faɗa min?" Sun koyar da kai Karima ta ce, "Ai ba a gyara min ba, shi yasa ban faɗa maka ba." Dafe cikin ta tai ta limshe idanu jin mara ta ta riƙe. Cikin damuwa Abu ya ce, "Yaya dai?" Cire hannunta ta ce, "Mara ta na ji ta ɗan riƙe." Sauya fuska Abu ya ce, "Ba dai wannan abin ne zai zo ya hana mu honeymoon ba ko?" Dariya Karima ta ce, "Kai Abu, tun fa muna Saudiya kake cewa honeymoon muke yi. Kuma ai tun a Saudiya ban sake yi ba, wata na 2 kenan fa, yanzu kuma shi ma ya wuce." Gyara zama Abu ya ce, "Amma baki faɗa min ba, ya kamata mu je asibiti." Cikin sauri Karima ta ce, "Ai a da yana min haka, kila zai zo yanzu ma." Girgiza kai Abu ya ce, "A'a ban amince ba, kawai ki shirya mu je asibiti." Babu musu ta shirya, sai dai tana shiryawa tana faɗin, "Abu, ni fa lafiya ta ƙalau." Kallonta Abu yayi, duk da ya jima da lura da sauye-sauyen da jikinta yayi, amma ya alakanta hakan da samun nutsuwa da ta yi. Ta yi ƙiba, sannan ga filin tsinta ya ƙaru, ga yawan cin abinci. Amsa mata yayi ya ce, "Ke dai Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa." Ba tare ta san me yake nufi ba ta ce, "To amin." Suna zuwa asibiti, Abu ya yi wa doctor bayani, Karima dai na kallon su. Test aka rubuta mata ta je ta yi na fitsari, tana dawowa doctor ya ce, "Alhamdulillah Alhaji. Ai abin da kake tunani ne gashi positive." Kallon su Karima take yi domin bata gane me suke faɗa ba. Abu baki har kunne tamkar haihuwar farko za a yi masa. Ya ce, "Kai alhamdulillah alhamdulillah, amaryata an kusa zama mama." Kallon Abu ta yi ta kalli likitan a hankali sai kuma ta yi saurin kallon cikinta. Sake kallon Abu ta yi a hankali ta ce, "Abu, wai ciki ne da ni?" Gyaɗa kansa ya yi alamun eh, ta sake kallon cikin nata. Kallon doctor ta yi ta ga yana kallon ta cikin kunya ta sauke kanta tana murmushi. Da gaske ciki ne da ita? Da gaske ita ma za ta mallaki ɗanta na kanta. Kama hannunta Abu ya ce, "Doctor, za mu iya scanning yanzu ko? Idan za mu iya a rubuta mana sai mu je mu." Rubutawa doctor yayi ya baiwa Abu takardar sannan ya ce, "Ina tunanin na asibitin nan kamar injin nasu ya samu matsala, sai dai ku yi a waje." "To doctor. Amma wannan ciwukan nake tsoro, wallahi ba na son ta sha wahala fa. Babu wani abu da za a bata wanda zai hana ta wannan laulayin?" Abu ya furta yana riƙe da hannun Karima. Dariya likitan yayi ce, "Lallai gaskiya aka faɗa, auren yarinya na zabtare shekaru. Anya baban bayan ka zan yi ba Alhaji?" Tafawa suka yi da Abu sannan ya ce, "Ka dai yi tunani, amma idan shawara zan baka kawai ka bi kai ma doctor." Murmushi likitan yayi ce, "Allah Alhaji Ismail. Ka san matsalata, yanzu duk yarinyar da zan aura zan cutar da ita ne domin babu wanda zai iya zama da wanda baya haihuwa. Allah ya ji kan mai ɗaki na. Ita kaɗai ta zauna da ni lafiya, babu wani da ya ji sirrinmu. A yanzu ma ko zan yi aure na fi so na auri babba wadda za mu zauna hankali kwance. Ko da bata haihu ba na san bata da matsala. Amma dai kam seriously za ka yi min hanyar inda ka samo wannan nema na je ko zan dace." Murmushi Abu ya ce, "Ina da wata a cikin zuciyata, amma za mu yi magana daga baya." Godiya suka yi ma juna sannan Karima da Abba suka fita daga ofis ɗin Dr. Abdul Wahab. Abokin Abba ne sosai wanda ya baiwa Abba shekaru, senior ɗinsa ne a makaranta, tun secondary school suke mutunci har girman su. Hakan ya sanya babu wanda Abba ya amince da shi a fannin lafiya kamar Dr. Abdul Wahab. Wani guri suka je, Abba ya ba su takardar Karima aka ce su shiga wani ɗaki. Mace ce mai scanning ɗin Ta tarbe su a mutunce tana ta zolayar Karima ganin yadda duk ta tsorata an ce ta kwanta. Rike hannunta Abbu ya ce, "Relax, bebin mu za mu gani." Kallon Abbu ta yi daga kwancen ta ce, "Yanzu a haka za a iya ganin bebin?" "Eh mana, zan ɗan shafa miki wannan abin. Sai na yi amfani da wannan shine zai hasko bebin namu ki gani." Likitan ta furta, fuska ta ɗauke da murna. Ɗage riga Karima ta yi ta zuba wa cikin nata idanu tana mamakin yadda za a yi ta hango bebi banda sharri irin na likitoci. Bismillah matar ta yi ta ɗaura abin akan cikin Karima tana juya shi a hankali. Zuba idanu Abu ya ce, "Wannan ne yaron?" Domin bai taɓa ganin scan a haka ba. Sai dai ya je gida ya ga momi ta yi ta kawo. Amsa masa likitan ta yi ta ce, "Wannan shine bebi na farko." Sannan ta matsar da abin gefen cikin Karima ta ce, "Ga kuma na biyu nan." Zare ido Karima ta yi tana yunkurin tashi, Abbu ya maida ta ya kwantar da ita. Kallon cikinta ta yi ta ce, "Na ji an ce biyu." Marmashi matar ta yi ta ce, "Eh, congratulations, ‘yan biyu ne a cikinki. Allah ya raya mana, bari na yi muku printing ɗinsu." Tishu ta baiwa Karima ta goge cikinta tana kallon Abu. Yanayin farin cikin da yake ciki ya sanya ita ma ta saki marmashi a fuskarta. Takarda likitan ta baiwa Abu ya buɗe ya ga cikin sati 10. Ninke takardar yayi tare tallafar Karima ya ce, "Ki yi a hankali, yara na biyu ne a cikinki." Dariya ta yi ta ce, "To Abu, ya zan yi?" Ita kuwa mam na zaune a falo, Abu da Karima suka shigo, kallo ɗaya ta yi ma takardar hannun Karima ta tashi ta bar ɗakin. Binta Abu yayi da idanu, Karima kuwa ninke takardar hannunta ta yi ta ɓoye a bayanta. Mum na shiga ɗaki wayarta ta yi ƙara, ta ga sunan ƙawarta Khadija. Amsawa Khadija ta yi ta ce, "Amina, ke nake ta jira fa, kin ce yau za ki yi ta ta ƙare. Kar ki ce min kin sauya shawara." A sanye mum ta ce, "Khadija, ba na jin zan iya zuwa wurin wani malami akan yarinyar nan, amma ki bari zan kira ki." Katse kiran mum ta yi ta kira yaya Maimuna. Bayan sun gaisa mum bata ɓoye mata shirinta na zuwa wurin malami akan Karima ba. Yaya Maimuna ta ce, "Wallahi Amina, kina bani mamaki, sai ka ce mara hankali, ke yanzu sakinta da yayi ya maida ta bai zama miki isharar cewa aurensa haɗi ne daga Allah ba? Kin ga idan kina son tsira da rayuwarki ki cire hannunki a rayuwar auren Ismail da matarsa. Ki rungumi kaddarar ta zo miki, ta yiwu zuwan ta gidanki alkhairi ne, amma kin kasa fahimta. Yaya Maimuna, tunda na faɗa miki aikin san na fasa, yanzu haka ma ciki ne da ita, kin san ko ba zan iya riƙon 'ya'yan wata ba. Gara ta zauna ta riƙe abinta." Mom ta furta a hankali, dariya yaya Maimuna ta yi ta ce, "Ke dai kika sani, na ji duk abin da kika yi mata a bakin Fatima, wallahi ne kunya ma kika bani, ko kaɗan baki ɗauki shawarar da na baki ba, gashi kin zubar da ƙimar ki a idanunta, kin zubar da ƙimar ki a idanun 'ya'yanki. Sannan kin zubar da ƙimar ki a idanun mijinki, abin da kika aikata shashashun mata suke aikata hakan. Manyan mata da suka amsa sunansu manya, kishiya da kanta take shan jinin jikinta saboda ta san sun isa. Ki riƙe ta tsakani da Allah, kar ki ce mun kuma yanzu bakin ciki kike yi za ta haihu." Shiru mom ta yi bata bata amsa ba. Yaya Maimuna ta ce, "Haba Amina, haba, ke kuma shekarunki me zaki haifa?" Dafe kai mom ta yi ta ce, "Haba yaya Maimuna, ke kanki kin san da kaina na amince a ɗaure min mahaifata bayan haihuwar Hammad. Haihuwa ba ta cikin tsari na a yanzu. Na dawo hankali na ne da na ga tana da cikin, amma babu abin da zan sake yi yanzu, gaskiya kika faɗa min. Idan Allah ya rubuta abu ban isa na goge ba. Kishi ya rufe min idanu na kasa gane hakan. Da tuni na tafka kuskuren da zan lalata rayuwata. Kwarai kuwa, domin babu abin da yake nesanta bawa da Ubangijinsa kamar shirka. Allah yana saurin yafiya akan dukkan laifi, amma ban da shirka, ko zai yafe maka sai ya hukunta ka ta hanyar da zaka wulaƙanta al'umma. Kina tunanin yin shirka saboda kishiya, kin manta Allahn da ya aura masa ke shine ya aura masa ita. Shawara ce da na baki tun farko da zan sake nanata miki. Idan zaki iya zama da ita tsakani da Allah, ki ɗauke ta tamkar ƙanwarki, hankalinki zai fi kwanciya. Idan ba za ki iya ba, ki bar shi ya fitar da ita ya nema mata gida, ki manta da rayuwarta. Amsawa mam ta yi da to, sannan ta yi ma yaya Maimuna godiya, ta zauna tana tunanin shawarar da za ta yanke. Karima kuwa jikinta duk yayi sanyi. Tana tunanin yanzu bala'in da mam za ta fara yi mata ya dawo sabo dal kenan. Anya za ta tsira da cikin da ke jikinta a yanzu kuwa? Tashi ta yi ta nufi ɗakinta ta zauna, bata fito ba har magariba. Tun Abbi yana tambayar ta abin da ke damunta har ya haƙura ya zuba mata idanu. Kiranta yayi ya ce ta fito su ci abinci. Suna zama mam ta fito, dukkaninsu suka bi ta da kallo. Karima kuwa kamewa ta yi tana jiran saukar duka ko kwanon abinci a jikinta. Mam bata ce musu komai ba, sai ta zuba abinci sannan ta kalli Karima ta ce, "Karima, ina kuka je ne na ga kaman baki da lafiya?" Wani mugun yawo Karima ta haɗiye ta kalli mom, sai ta ji tsoro ya hana ta amsawa.
Kama hannunta Abu yayi cikin kulawa sannan ya ce, "Asibiti muka je, me yasa kike tambaya?" Murmushi mom ta yi ta ce, "Mai da wukar, tambaya kawai na yi Abu." Zuba mata idanu yayi domin bai yarda da ita ba. Suka fara cin abinci. Karima gaba ɗaya ta kasa sakewa. Mom ta ce, "Karima, ki saki jikinki, babu abin da zan miki, ki ci abincinki kawai." Karima bata amsa ba, ta ɗauki cokali ta fara cin abincinta, tana yi tana kallon mom har ta cinye. Hannu ta kai za ta janyo flax ta ƙara, sai kuma ta janye hannunta ganin flax ɗin na gefen mom. Tura mata flax ɗin mommy ta yi, Karima ta zuba abincin suna ci suna kallon juna. Abba sai mamakin mom yake yi, me take shiryawa ne haka? Mom kuwa ganin babu wanda ya sake da ita ya sanya ta kwashi 'yan matan ƙafafuwanta ta koma ɗakin ta jiki a sanye. Ta ji daɗi da Abba bai wulaƙanta ta ba, amma ko me yayi mata ita ce ta siya wa kanta. A sati ukun nan cikin Karima ya fara bayyana, duk da ƙibar da ta yi bata ɓoye fitowar cikinta ba. Tsoron kar mom ta gani yasa bata fitowa sai da hijabi. Sai dai mom ta bi ta da kallo kawai ta yi murmushi. Karima zuba idanu take ta ji ta fara laulayin da ake faɗa, amma ta ji san babu abin da ke damunta, banda tashin zuciya, shi ma kuma ɗin ba kowane lokaci ba. A yau ta shirya zuwa gida da murnar ta ta faɗa yanda ta saba a kowane lokaci idan ta je gida. Dafe kai ta shu ta ce, "Allah ka shirya min wannan yarinyar ba za ta girma ba. Yaushe za ki daina tsalle ne idan kika shigo gidan nan Karima?" Dariya Karima ta yi ta ce, "Annani, in dai zan ganki kina zaune kina walwala ai dole na yi ta tsalle. Kin san menene?" Karima ta ƙare magana tana dafe cikinta. Zare idanu ta shu ta ce, "Zuwa kika yi ki faɗa min kina da ciki ko?" Sannu mara ta ido. Turo baki Karima ta yi ta ce, "To Annani, kin san dai ba ƙawa gare ni ba, balle na faɗa mata. Inna, wai na yi laifi da na faɗa wa Annani ina da ciki?" Karima ta ɗaga murya tana faɗa wa Inna da ke kicin. Fitowa Inna tai tana dariya ta ce, "Baki yi ba, ina taya ki murna, ki ce ke ma kin kusa zama uwa, Allah ya nuna min wannan rana." Murmushi Karima ta yi ta ce, "Amin, ai za ku maganta insha Allah, saboda ina haifar su zan ba ku ɗaiɗai, ko ne masu raino." Dariya ta yi ta ce, "Har nawa za ki haifa?" Da hannu Karima ta yi mata alamar biyu sannan ta ce, "A asibiti an ce mana tagwaye ne." Abba sai yayi ta duba takardar yana kallo. Shi fa ya kagu na haihu Inna. Eh to dole kam ya kagu, tagwaye ai abin sha'awa ne. Allah dai ya inganta su ya raya mana su, ke kuma Allah ya ƙara miki lafiya da ikon rainon su. Dariya ta shu ta ce, "Amin kam. Domin wannan ba gwanin raino ba ce, akwai son yara amma raino kam yayi gabas ita ta yi yamma. Habu ne ma kawai ta jure rainansa, shi ma sai da ya fara girma sannan. Amma jarirai yadda kika san gudun su take yi, za mu ga yadda za ta yi da nata ai." Inna ta furta tana nufar kicin. Binta Karima ta yi a baya ta ce, "Inna, me kike dafawa ne? Yunwa nake ji." "Ba wani abu ba ne, ɗumaman tuwo ne ba mu ci da safe ba, shine muka bar shi sai yanzu." Wani yawo Karima ta haɗiya cikin sauri, ta zaro filit ta ɗebi tuwon ta fice ta bar Inna a tsaye. Girgiza kai Inna ta yi tana dariya ta ce, "Na miki uzuri amma kam banda cikin jikinki da yau ba za ki ci tuwon nan ba." A tsakiyar falo Karima ta zauna ta fara cin tuwon ta ce, "Rabona da ɗumame wallahi na fi wata 2 Annani. Shi ma wancan ɗin anan na ci. Anya ba zan ce kukun mata dinga ɗumame ba tunda ana mana tuwo." Tashi ta shu ta yi ta bi Inna ta ce, "Ke dai kika jiyo." Bayan tuwon da Karima ta ci kafin ta taho ma sai da ta sake ci, sanin ta roƙi Inna idan sun sake yin ɗumame su aika mata da shi. Tana fita ta yi tozali da likitan da suka je asibiti wurinsa. Cikin mamaki ta kalle shi sai kuma ta yi saurin durƙusawa ta gaida shi. Da murmushi ya amsa mata ya ce, "A'a Karima, an zo gida kenan." "Eh wallahi, ya aka yi kasan gidanmu?" Cikin sauri ta ce, "La, ya haƙuri." Dariya ya ce, "Babu komai, bata faɗa miki ba kenan? Shi ma Ismail ɗin bai faɗa miki ba?" A tsorace Karima ta ce, "Babu wanda ya faɗa min komai likita, menene yake faruwa?" Leƙowa ta yi shu ta yi, ga mamakin Karima sai ta ga ta sauya kaya, ta yafa mayafi har da ɗaurin ɗankwali. Ɗaga gira Karima ta yi a lokacin da ta tuna maganarsu da Abbu akan ya raka shi inda ya samo irinta. Gintse dariya ta yi ta gudu ta nufi mota tana kallon Taisho da duk ta dururuce. Wannan magana ce da za su yi daga baya, amma ita ba ta yi wa mahaifiyarta baƙin ciki idan har tana da burin ta sake yin aure, matuƙar mutumin da ta haɗu da shi zai riƙe ta da amana kamar yadda Abu ya riƙe ta. A ranar su Umaima suka dawo daga Abuja domin har an koma makaranta. Suna dawowa mum ta tare su cike da murna suka fara bata labarin wuraren da suka je a Abuja da abubuwan da suka ci har da tsaraba da suka yi wa Karima. Isar mum suka yi da surutu ta tarkata su tace su tafi ɗaki su huta, maimakon su tafi ɗaki sai suka nufi Karima. Popcorn Hamad ya bata cike da murna ya ce, "Gashi na kawo miki." Murmushi Karima ta yi ta ce, "Na ko gode Hamad." Ta buɗe ta fara ci. Kin tafiya ɗakunansu suka yi.
Suka ce Karima ce za ta kai su. Cikin tsawatarwa mom ta ce, kai ku barta ta huta mana, ku je nani ta gyara muku gadon ku ku kwanta, gobe akwai school. Haɗe rai Zai da Umaima suka yi, Karima ta tashi ta ce, babu komai mom, na huta ayi. Tunda ɗakin sa a gyare yake, kaya ne kawai zan saka musu. Girgiza kai mom ta yi ta ce, kina fama da kanki, zauna ki rabu da su. Su je nani ta shirya su su kwanta. Karima bata yi mata musu ba, ta koma ta zauna. Su Umaima na shigewa ɗaki Fatima ta ce, mom, ciki ne da ita kenan? Murmushi mom ta yi ta ce, ga ki ga ta nan, ai sai ki tambaye ta. Tashi kawai ta yi ta bar wurin. Kallon Karima Fatima ta yi ta ce, da gaske mom take? Karima bata amsa ba, Fatima ta ce, wow, congratulations, yaushe rabonmu da baby a gidan nan? Babu ruwanki da raino, kina da masu yi. Fatima ta ƙare maganar tana nuna ɗakin su Umaima. Murmushi Karima ta yi bata ce komai ba, domin Zai da Umaima na yawan tambayar ta yaushe za ta kawo musu baby tun farkon aurenta. Har faɗa suka yi akan mace ko namiji suke so. Ta san idan suka san tana da ciki ba za su bar ta ta huta ba. Abu wani riri ta Karima yake yi domin tuto ya ɗauko mata har gida, wadda take koya mata karatu da rubutu. A kullum idan suka gama karatunsu sai sun zauna sun yi hira, domin Karima ba ta zuwa ko ina daga Islamiyya sai gida. A bakin Juwairiya take samun labarin wani charity foundation da ke taimakawa yara marayu, wanda Juwairiyan tana cikin masu taimakawa a cikin foundation ɗin nasu. Karima ta jima tana tunanin hanyar da za ta taimaki al'umma saboda a rage yawan 'ya'ya mata masu faɗawa makamancin halin da ta shiga. A ranar ta sanarwa da Abba ƙudurinta ya kuma ba ta goyon baya, sannan ya ce, menene burinki Karima? Wani manufa kike so ki cimma ta hanyar kafa irin wannan ƙungiya? Na farko dai ina so na fara da Islamiyyar Ma'abbu, da yawan yaran da ke karatu a cikin ta marayu ne da 'ya'yan marasa ƙarfi. Kana ganin kuɗin da nake da shi zai ishe ni ɗaukan ɗawainiyar yara ko da biyu ne har girman su? Ina so yanda ka yi min Abbo ni ma na yi ma wasu. Domin ta haka ne zan saka maka da alkhairin da ka yi min. Ya kasance ladan yana zuwa gare ka kai ma. Sannan ina so na samu alkhairan da ke cikin kulawa da marayu ni ma. Domin yanzu ni ba marainiya ba ce, na fi da yawa masu iyaye gata. Murmushi Abba ya ce, wannan gaskiya ne. Allah ya dafa miki Karimatu na, kar ki damu da abin da yake hannunki, matuƙar kina da niyya mai kyau sai ki ga Allah ya kawo miki tallafi ta hanyar da baki taɓa tunani ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.